Fa turƙashi rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yau ɗin nan 26 ga watan Janairun shekarar 2024 da muke ciki. A jiya ne dai al'umma suke ta jira da dako domin jin abin da za ta wakana tsakanin ƙungiyar ECOWAS da ƙungiyar CNSP ta ceton ƙasa, wanda aka tsara cewar 25 ga watan Janairun shekarar 2024 a jiya Alhamis ne dai wakilan ƙungiyar ECOWAS ɗin za su shigo birnin Yamai domin tattaunawa akan mafita da kuma samun maslaha tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da kuma CNSP ɗin. Sai ga shi dai sun gaza shigowa a jiya Alhamis ɗin dai. Wannan lamari dai bai yi wa Firayim Minista Ali Lamine Zeine daɗi ba da kuma shauran al'umma a jamhuriyar Nijar masu son a yi sulhu a tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ECOWAS ɗin. Sai ga shi dai Ali Lamine Zeine, ministan cikin gida, ya bayyana takaicinsa akan wannan lamari. Haka zalika ya yi kira ga ƙungiyar ECOWAS ɗin da ƙungiya marasan kishi da kuma marasa son gaskiya, domin dai yadda aka ɓullo musu sun kasa ganewa, kamar yadda dai za ku ji a cikin rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Mai sauraro, gyara zama domin jin cikakkun rahotannin. Sai dai kafin nan, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, ai sauraro lafiya.
Jamhuriyar Nijar, inda ganawar da aka tsara yi a yau tsakanin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS da gwamnatin mulkin sojin ƙasar don share fagen tattaunawa don wato cirewa jamhuriyar ta Nijar takunkumi ya citira. Bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ki zuwa taron na birnin Yamai, kuma gwamnatin ta Nijar ta nuna rashin jin daɗin ta kai, har ma ta yi tir da matakin na ECOWAS. Wakilin Mayamai Gazali Abdou Tasawa ya yi kuma da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Bayan kwan gaba kwan baya na tsawon watanni akan wannan batu, a wannan Alhamis sai aka tsara za a yi zama a birnin na Yamai tsakanin tawagar masu shiga tsakani na ƙungiyar ta ECOWAS da kuma hukumar mulkin sojan Nijar domin share fagen zaman tattaunawa da ƙungiyar ta ECOWAS da zai kai ga cirewa ƙasar ta Nijar takunkumin kariyar tattalin arziki wanda aka saka mata tun bayan juyin mulki. Sai da kuma murnar 'yan Nijar ta koma ciki bayan da tawagar ƙungiyar ta ECOWAS ta ci tuwon fashi, kamar dai yadda Firaministan ƙasar Malam Muhammad Ali Lamine Zeine ya shaidawa manema labarai.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci da aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba autorisation, hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zuwa. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Wannan ƙungiya an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasarmu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala.
Dama dai ƙungiyar Mouvement Patriot da ke goyon bayan sojojin Nijar ta shirya zaman dirshan a wannan rana a babbar hanyar filin jirgin sama na birnin Yamai. Wannan kwa domin nuna adawata da zuwan tawagar ta ECOWAS, kamar da yadda Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar, ya mana ƙarin bayani.
Wannan tahiya ba haraka sojawa ne, haraka ɗan ƙasa ne. Ɗan ƙasa ne sun gani abin da ECOWAS ya yi musu ba daidai ba ne, suka ce to mu ba mu yarda ba ECOWAS ba, ko ba iya a zo a tattauna hakan ga ba mu san ba menene na ne, menene suke nihi. Ba su daga ba wannan takunkumi ba, ba su daga komi ba, ya yi wata 6 ga muna cikin wahala, ɗan ƙasa suna wahala. Gani don wannan abubuwan muke sunan shi ne muka ce ba mu yarda ba a hito mu kwatanta musu mu ban mu so su zo in ba sun daga wannan takunkumi.
To sai dai Malam Yahouza Salisu na Madobi, wani ɗan siyasa a jamhuriyar Nijar, ya nuna rashin jin daɗinsa da wannan lamari tare da jaddada muhimmancin zaman sulhu domin warware wannan rikicin siyasa na jamhuriyar Nijar.
A duk lokacin da aka fuskanci wani ƙiƙiƙaƙa, aka fuskanci wani ƙalubale, ya zama wajibi a zauna a yi sulhu. Kar a manta, har yaƙin duniya ake yi, amma Ba a kawo ƙarshen shi ba sai da aka hau teburin shawara aka yi sulhu aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kenan kaga duk wanda ya ce bai son sulhu akwai matsala. Sai fatan dai Allah kawo kwanciyar hankali ƙasarmu, Allah zamna da ƙasarmu lafiya.
Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Togo Robert Dussey, ɗaya daga cikin masu shiga tsakani na ƙungiyar ECOWAS, shi kaɗai iso a birnin Yamai. Sai dai zuwan nasa bai tasiri ba kasancewa sauran tawagar daga Abuja bata iso ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To wannan kenan, Allah ya kyauta, Allah kuma ya samu dace. Mai sauraro, in ba za ka manta ba dai tun a kwanakin baya ne aka shirya aka kuma sa rana kan cewar 25 ga watan Janairun shekarar 2024 ƙungiyar ECOWAS ɗin za ta shigo babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar domin a tattauna don samun maslaha da kuma daidaito akan abin da ya shafi takunkumi da kuma juyin mulki kan batun hamɓarar da shugaban zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da kuma yiwuwar dawo da mulkin demokradiyya a jamhuriyar Nijar, wanda dai aka shirya za a yi taron nan a jiya 25 ga watan Janairun shekarar 2024 da muke ciki, inda kuka ji rahotannin da suka gabata. Firayim Minista Ali Lamine Zeine dai sun kasance suna dakon ƙungiyar ECOWAS ɗin domin halartar tasu wannan taro, sai gashi dai a yanzu haka dai har izuwa yau ɗin nan dai maganganun da ake cewar ƙungiyar ECOWAS ɗin ba su samu sun shigo jamhuriyar Nijar ɗin ba, ko me yasa? Sai dai Ali Lamine Zeine, minista a mulkin gwamnatin sojoji, ya bayyana cewar ƙungiyar ECOWAS ƙungiya ce marasan kishin al'umma, marasa son gaskiya da kuma rashin adalci, wanda ya jawo suka ƙi halartar wannan taro da za a yi domin maslaha ga al'ummar jamhuriyar Nijar. A ɓangare guda kuma wasu na ganin cewar gwara da ba su halarci wannan taro ba, wasu kuma na kira ga cewar ya kamata a ce sun halarta domin a sulhu alkhairi ne. To za mu ci gaba da jira da kuma dako domin ganin abin da zai je ya zo a jamhuriyar Nijar ɗin da ma ƙungiyar ECOWAS ɗin, shin za su zo ne a cikin wannan mako ko kwa sai an sake sa wani zaman da za a yi? Wannan dai za mu roƙi Ilahu Jalla mai duka da ya ci gaba da kiyaye jamhuriyar Nijar ɗin, al'ummar ta baki ɗaya, da kuma shige da ficen al'umma da kuma munafukai da azzalumai da dukkan wani wanda baya son kishin, baya son zaman lafiyar jamhuriyar Nijar. Allah ga ka gashi, Allah ka kawo ƙarshen sa. Mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Za mu so mu ji kwamen ɗinka, tsokacinka ko kuma wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar.